Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da kawo muku fatawoyi akan azumin watan Ramadan bisa koyarwar Alƙur'ani da Sunna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai, na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Menene hukuncin wanda ya bayar da jininsa? Shin wankin ƙoda yana karya azumi? Wankin ƙoda yana karya azumi domin bayan an tace jinin ana kuma ƙara wani jinin. Haka kuma malaman Darul Ifta suka tafi a kai, don haka zai fi dacewa a haƙura zuwa lokacin buɗe baki. Menene hukuncin wanda aka cire masa haƙori alhalin yana azumi? Wanda aka cire masa haƙori alhalin yana azumi, azuminsa yana nan, in dai bai haɗiyi jini ko magunguna ba. Wannan jinin da ya fita baya karya azumi. Menene hukuncin matar da ta yi ɓari aka yi mata wankin ciki kuma alhalin tana azumi? Matar da ta yi ɓari alhalin tana azumi, in dai har abin da ta ɓarar bai zama cikakkiyar halitta ba, to jinin da yake zuba ya zama jinin biki kuma ya karya mata azumi, kuma za ta rama wannan azumin. Amma idan abin da ta zubar gudan jini ne wanda bai riga ya zama halitta ba, to wannan jinin jinin biki ne, ɓataccen jini ne kawai, don haka sai ta ci gaba da azuminta. Haka wacce aka yi wa wankin ciki, ita ma za ta ci gaba da azuminta domin wankin ciki baya karya azumi, matuƙar dai wankin na ɓarin cikin da bai zama halitta ba ne, kamar yadda aka faɗa a baya. Menene hukuncin matar da take kwanika, wato duk shekara sai ta haihu, ba ta samun damar rama azumi? Ita dai haihuwa ni'ima ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da al'ummarsa da su auri mace mai yawan haihuwa domin zai yi alfahari da yawan al'ummarsa ranar alƙiyama. Amma wannan bai kamata ya hana ta rukuni daga rukunan musulunci ba. Ƙara ta sami 'yar tazarar haihuwa domin ta rinƙa rama azumin da ya kubce mata. Domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana, bai halarci mutum da aljan ba sai don su bauta masa. Muna ci gaba da gangarowa masu kallon mu da sauraron mu. Duba da yanayin lokaci, a nan za mu dakata sai Allah ya haɗa mu a lokaci na.